Hanya ce mafi sauƙi. Ina mai tabbatar maka da kaza guda uku da ɗan zakaran ka ɗaya.
Ya ishe.
To insha Allahu kafin shekara dai ta ƙare za ka iya
Ka yi aure.
Ba za a ce mutum ya aure ba. Kiwo, musamman kiwo, in ka ɗauko shi daga siyan ita kanta kazar, wani kake taimakawa, ma'ana wani yana sana'arta.
Haka.
Sannan sai siyan dusa, siyan magani,
Haka.
Kiwatawa. In ka zo kiwo ba kai kaɗai za ka yi ba, akwai wanda yake taya ka, mutum ɗaya, biyu, uku, ya danganta da yanayin girman abunka.
Haka.
Sannan in ka gama, wanda zai siya ka sama masa da aiki shi ma. Haka akwai masu figa, masu figa. Sannan akwai wanda shi kawai yana zaune, shi siya yake yi shi kuma. Bayan duk kun gama wannan processing ɗin, shi kuma zai siya.
Shi kuma zai siya.
Noma dai daga baya na shiga. Amma kiwo zan iya ce maka ni tun ban fi shekara 13 ba.
Masha Allah.
At least yanzu na wuce shekara 15 ina kiwon kaza.
Wai.
Wanda ni duk abin da ma aka sani da shi na sana'a, bayan irin sana'o'i na yarinta da abubuwa da muke yi, zan iya cewa gaskiya ita nake yi, ita na saba, duk abin da nake shi nake yi, musamman kiwon kaji.
Matasa da yawa na naɗe hannayensu musamman a lokacin da suka kammala karatu, suna jiran tsammanin samun aiki, aikin da babu tabbas a cikinsa. Wasu kuma jajircewa suke yi da fafutuka don ganin sun tsaya da ƙafarsu. A yau muna tare da wani matashi wanda ya fice a harkar kiwo da noma, har ake mai wani laƙabi da sunan masu irin wannan sana'ar, kuma da shi ne za mu tattauna a cikin shirin na Tafiya da Gwani. Kamar kullum, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da baƙonmu a daidai wannan lokaci. Zan faɗi sunan gwanda dai na baka ka faɗa wa masu kallo a daidai wannan lokaci da wa muke tare.
Assalamu alaikum. Gaskiya ne. Assalamu alaikum, mai magana Zakariya Jafar Muhammad, wanda aka fi sani da Halifa Baban Kaji.
Baban Kaji ba. Wannan haka yake. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Tafiya da Gwani.
Yauwa, barka da shigowa.
Ka ji maudu'in da za mu ɗauka, ko in ce muka riga muka ɗauka.
Barka da shi. Na'am.
Da farko zan so ka gaya wa masu kallon mu, shin an yi karatun nan ko ba a yi shi ba?
Gaskiya ne. Ta.
Karatu na boko da digiri da sauransu.
Eh, haka.
Mm.
To alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, na yi karatu a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta garin Wudil, kuma alhamdulillah an kammala karatu.
Mm. Mm. Masha Allah. Amma wannan bai sa ka naɗe hannayenka kana jiran tsammani ba.
To ai dama duk wanda ya sani dama tun kafin ma ni na shiga jami'a ma nake da sana'ar, ko kuma in ce nake kiwo, musamman kiwo da kuma taɓa noma da ake ɗan yi.
Mm. Mm. Masha Allah. Me ya ja hankalinka tun da farkon fari?
To ka san wato shi abin da ake cewa noma da kiwo, yawanci ina faɗa, yawanci duk wanda ka ga yana yi dama tun farko yana da passion ɗin yi.
Mm. Yana
Ma'ana yana da kamar ra'ayi ne, to kuma sai ya fahimci cewa so ai wannan ba ma kamar passion ba ne ba, a'a sana'a ce ma.
Mm. Zai iya zama. Mm.
Sana'a mai zaman kanta wacce ya kamata a kalle ta kuma a yi abin da ya kamata a ciki. So kamar yadda ka tambaya, mun san menene noma da kiwo, mun sani ba wai iyaka kawai mu shiga ne mu ce za mu kiwata na ci ko na sha ba, a'a.
Mm. Mm.
Muna yi ne a matsayin sana'a, kuma sana'a ce, dama ce wacce za ta bunƙasa tattalin arzikinka kai kanka, ta bunƙasa tattalin arzikin ƙasarka, sannan kuma ka samu abin da ake cewa abin yi.
Mm.
Ma'ana ka ga za a rage yawan waɗanda ba su da aikin yi.
Masha. Wataƙila ma ka samo wa wasu, ban sani ba ko akwai wasu a ƙarƙashinka.
Akwai wasu a ƙarƙashina.
Mm.
Kuma shi kamar yadda ka tambaya kiwo, musamman kiwo, in ka ɗauko shi daga siyan ita kanta kazar, wani kake taimakawa, ma'ana wani yana sana'arta.
Mm. Haka.
Sannan sai siyan dusa, siyan magani,
Mm. Haka.
kiwatawa. In ka zo kiwo ba kai kaɗai za ka yi ba, akwai wanda yake taya ka, mutum ɗaya, biyu, uku, ya danganta da yanayin girman abunka.
Mm. Mm. Haka.
Sannan in ka gama, wanda zai siya ka sama masa da aiki shi ma.
Mm.
Haka akwai masu figa, masu figa.
Mm.
Sannan akwai wanda shi kawai yana zaune, shi siya yake yi shi kuma. Bayan duk kun gama wannan processing ɗin, shi kuma zai siya.
Shi kuma zai siya.
Akwai wanda shi kuma marketing yake yi online. Kaga dukkanin menene, dukkanin me in ka duba ka gani wasu damarmaki ne A cikin harkar kiwo.
A zo a siya. Mm.
Haka shi ma in ka koma noma, daga kan siyan iri da za ka je ka yi, da kan ka zo ka sayi taki, ka zo a yi maka huda, in kaftu za a yi maka, a yi maka, in shinkafa ce, sannan ka zo ka yi dashe, a ciro iri ma, shi ma ka ga wani aikin ne, sannan ka zo ka yi dashe, bayan ka yi dashe sannan a zo a in noma za a yi ma, in feshi za a yi ma, dukkanin waɗannan ka ga me wani level ne a ƙasan wannan.
Haka ne.
Kuma mutum zai samu me za ka samar da aiki wa ƙasarka, wa ma'ana mutanen ƙasarka da kuma kai kanka. So in ka kalli abin a dunƙule, wani profession ne wanda ya kamata matasa su mai da hankali a kansa. Saboda kamar yadda na gaya maka, in ka kalli yanayin yadda abin da muke iya samarwa a ƙasar nan, za ka gani banda mutuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kafin zuwansa abin da muke samu na shinkafa baya wuce 50% na abin da muke iya samarwa mu a ƙasanmu, abin da muke iya samarwa kenan.
Na abin da ake buƙata.
Amma duk da dai kaga an zo an kawo wani policies waɗanda ba ɗan bi su ta hanyar da ya kamata, ma'ana ba proper, me ake ce masa, planning kafin a implementing wannan policy ɗin. Amma in ka kalla ya ƙara samar da 30%. Amma har yanzu fa ba ma iya ci da kanmu.
Ma'ana akwai buƙatar ƙari kenan.
Akwai buƙatar ƙari kuma akwai opportunity.
Akwai damammaki.
Akwai damammaki ga matasa a ita kanta wannan sabga ta noma.
Yanzu za a iya cewa ka ɗau shekara nawa a cikin wannan harka?
To, noma dai daga baya na shiga. Amma kiwo zan iya ce maka ni tun ban fi shekara 13 ba.
Masha Allah.
At least yanzu na wuce shekara 15 ina kiwon kaza.
Wai.
Wanda ni duk abin da ma aka sani da shi na sana'a bayan irin sana'o'i na yarinta da abubuwa da muke yi, zan iya cewa gaskiya ita nake yi, ita na saba, duk abin da nake shi nake yi, musamman kiwon kaji.
Masha Allah. Mu kalli damammaki da suke cikin wannan harka ta kiwon kaji. Wani zai ce to ai shi ba ma shi da jarin farawa.
Eh.
Wani zai ce bai iya ba da sauran uzure-uzure da mutum zai iya bayarwa.
Eh, haka, gaskiya ne. Eh.
Me za ka ce a kan wannan?
To, shi ka san kamar yadda nake ta faɗa, daga sanda ka ce za ka fara kiwon kaji da jari mai yawa, to ina mai tabbatar maka ma idan ka ɗauko alal misali ka ce sai ka tara millions za ka fara kiwo, so wannan millions ɗin sai ta dawo zero.
Subhanallah.
Amma abin da aka fi so matakin farko a kiwon kaza, ka koya, ka nemi ilimi a kai. Kuma ilimin nan yanzu alhamdulillah na ga matasa sun mai da hankali, ana ba da shi online, ana ba da shi offline. Za ka ga a unguwa akwai wanda yake yi sati ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ka san menene za ka yi, ka san ita kaza from day one zuwa brooding, daga brooding zuwa kaza, ga abin da za ka yi mata da irin waɗannan abubuwa. To matakin farko shine mutum ya san ma me zai yi, wane irin kiwon kaza za ka yi.
To.
Kiwon kaza Hausa za ka yi, ma'ana ta gida, ko kuma broilers za ka yi, ma'ana ta nama, kiwo don nama, ko kuma kiwo za ka yi don ƙwai, ma'ana layers, ko kuma kiwo za ka yi wanda ake ce mata, akwai wata kaza da ake ce mata noiler, mu kuma da Hausa muna ce mata maja.
To.
Ita za ta baka ƙwai kuma za ta baka nama at the same time. Ma'ana ka ga kamar cross breeding aka breeding aka yi tsakaninsu.
Eh, aka haɗa.
So in ka kalli waɗannan abubuwan duk a nan za ka gane cewa to wanne za ka yi a ciki. Kiwon da za ka yi in na Hausa za ka yi, hanya ce mafi sauƙi, ina mai tabbatar maka da kaza guda uku da ɗan zakaran ka ɗaya.
Ya ishe.
To in sha Allahu kafin shekara dai ta ƙare za ka iya
Ka yi aure.
ba za a ce mutum ya aure ba, amma at least kowace kaza a wannan a shekara za ta iya samar maka da kaza guda 10, ma'ana duk ƙyanƙyasa ɗaya.
A to.
Lokaci ɗaya idan ka samu kaza guda uku da zakara ɗaya, muna tunanin in dai ka bi proper hanyoyi da za a bi kuma kar a ma baka high ɗin, mafi average ɗin shine muna tunanin kowace kaza za ta iya zama guda 30
Da zakara ɗaya. A shekara ɗaya kenan.
a shekara ɗaya. Kaga kana da kaza 90. So a hankali, a hankali, a hankali za ka samu abin da kake son ka cimma. In broilers ce, ita ta fi komai sauƙin samar da kuɗi. A sati 5 idan kai mata abin da ya kamata kamar yadda na faɗa, akwai hanyoyi da ake bi wajen brooding, wajen samar mata da dukkanin wani abu da za ta samu ta girma, ta samu kulawa yanda ya kamata. To in sha Allah a sati 5 za ka saida abarka, Ka ɗan samu 'yan canjin ka da za ka ɗan yi amfanin da za ka yi da su.
Masha Allah.
Ita kuma layers, ita kaza ce wacce take da ɗan abin me ake ce mata buƙatar samar da lokaci, tunda tana iya kaiwa kusan sati 18 zuwa sati 20 kafin ta fara baka kwai. Ita kuma layer a maja ko kuma da noiler da na yi magana, ita kuma ba ta wuce gabaki ɗaya wata 4 haka zuwa wata 3.5. In dai ta samu abin da ake da buƙata, za ta baka kwai. Kuma duk wannan, kamar yadda kake magana damarmaki, ina ta faɗa, har yanzu a Najeriya ba fa ma iya samar da kaso 40% na buƙatar kaza da muke da ita.
Ma'ana akwai dama.
Statistically akwai gap sosai. Statistically idan ka kalli abin, za ka ga kaza noiler ko kuma kaza broilers da muke da ita ba ma iya samar da, ba ta wuce miliyan 180 a shekara a Najeriya.
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya. Haka kwan da muke iya samarwa a Najeriya a shekara baya wuce crate biliyan 16.
Wanda shi ma buƙata hakan buƙatar da ake
30% fa muke iya providing a Najeriya. 30%, ma'ana kaso 30% a bisa ƙididdiga muke iya samarwa. Kaga wannan dama ce ga matasa da duk wanda yake tunanin zai shigo sabgar kiwo.
Wannan haka yake. Bari mu je mu dawo.
Na'am.
In muka dawo sai mu ɗora. Masu kallo, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, shirin Tafiya da Gwani zai ɗora. To, barkanmu da dawowa. Zakariya, ka fara magana akan matakai da wanda zai fara shiga sabgar. Zan so ka ɗora daga waɗannan matakan da ka fara faɗuwa.
Matakai musamman kaga kamar kiwo, kamar yadda na gaya maka, muna da gap a Najeriya wanda ya kamata a ce duk wani wanda zai ce ma bai da aikin yi, kawai abu ɗaya na yadda da shi wanda shine muke da ɗan samun matsalarsa wajen waje na kiwo.
Haka.
Har ga Allah, duk wanda zai kiwo, musamman kaga kamar kaza Hausa, at least kana ɗan buƙatar ɗan kango ko ɗan wani waje wanda za ka ɗan dinga kiwo, musamman ita kaza Hausa tana buƙatar ta ɗan je can, ta ɗan je nan, ko ba haka ba dai at least dai inda za ka ajiye ta ya zamana akwai waje wanda za ta ɗan wataya. Ita kaza ce broiler, ita ce wacce ma ba a fiya samun da ɗan a tsakar gidan kuma za ka ɗan iya yin keji ka ɗan dinga zuba abin da za ka zuba.
Kaji.
So abin da main abin da mutum zai fara duba shine, kamar yadda na faɗa maka, ka koyi ya ake kiwon.
Ilimin abu.
Yawwa, ka a ce baban kaji ya ce maka ka zo ka fara kiwo kuma ka zuba kuɗinka, a zo ana hayya hayya hayya.
Mutum ya je, a zo Kai ya ce a muhasa ya
Yawwa, amma hasa ya je an je an ce masa kaza. At least ka fara sanin ilimin me za ka yi. Tunda tana ɗaya daga cikin abin, yana ɗaya daga cikin abin da nake faɗa. Ba daɗin muke faɗa ba kullum. Akwai wahala, akwai ƙalubale.
Wahalar, Zan so ko ɗaya ko biyu kaɗan faɗa, don wani lokacin an ce sai da safe ka zo kawai zaka ga duk sun yi bacci.
Ta. Yawwa, akwai outbreak da dama da ake samu. Wani lokacin bayan wanda muke da su naturally, wanda muka san su dama, kamar Newcastle, akwai gumburu, irin kamar allurori da muke, cututtuka dai waɗanda ake yi rigakafi wa kaji su. Waɗannan matakan shine duk yana dunƙule cikin ilimin da na ce mutum ya je nema.
Haka.
Saboda me? Akwai allurar da ake yi tun a hatchery, ma'ana a gidan ƙyanƙyasa Ake, wanda in ka tashi siyan kaji ka san wa za ka sai kaza a wajensa in ka za ka yi kiwonka.
ake musu.
In ka gama wannan, ka san wa za ka sai kaza a wajensa, to akwai a process ɗin kiwon akwai abin da ake ce masa rigakafi wajen guda uku. Akwai ita ta Newcastle wacce ake yin lasota, akwai ta gumburu. Waɗannan duk ana yin su kuma ana maimaita su bayan sati 2.
Idan ba a yi irin waɗannan allurorin ba?
Ana samun matsala.
To.
Kuma cututtukan kawai kai tsaye za ka iya zuwa rana ɗaya ka samu matsala.
Amma akwai irin kamar ibtila'in da za a iya cewa ba za a iya magani ba yadda za a Asarar ta zo kenan.
Yawwa, wannan ba yadda za a yi, kamar yadda na gaya maka, na taɓa zuba kaza 500, ɗaya ban ɗauka ba.
Ya kaji?
A lokacin sai da ta yi sati 2 ma da motsi.
Sun fara.
Na je Yawwa, a hankali na sa na ba da magani kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma dab da corona ne. Ina tunanin ma cikin corona ne. So sai kawai abin da ya faɗo min rai kawai kajin nan corona ce ta kama su.
Corona ce ta kama su. Gaba ɗaya 500.
A wannan lokacin ko ɗaya ban ɗauka ba.
Kafin nan ma mun taɓa yi lokacin muna da haɗin gwiwa da wani abokina, muna yi, mun fi shekara muna yi, still aka ɗan sami irin wannan matsala. So amma alhamdulillah daga baya kuma sai na experiencing matsalolin, kuma a hankali a hankali zaka ga ana gyarawa. A hankali a hankali ana bi step by step ana gyara dukkanin abin da za ka yi. Akwai ilimin da duk a wancan da za ka ji a waje sai ka shigo za ka gane. Still akwai ilimin da za a gaya ma kawai kaza za ka bi, ka bi kaza, ka bi kaza, ka bi kaza. So idan ka bi shi a hankali a hankali, akwai ilimin da shi kansa wanda yake baka labarin bai taɓa experiencing wannan ba. Ma'ana wanda yake baka ilimin maybe kai ne za ka iya samun wannan.
Sai an shiga ciki ake za a iya gani.
Kuma ita dama kiwon kaza kullum yau in ka barta da wata 2, to ita ma za ta barka da wasu watanni.
Zakariya, yanzu a ce ka samu babban jari, kamar me za ka iya samarwa da ya shafi kiwon kaji? Wane irin ci gaba za a iya gani?
To, abu na farko da nake ta faɗa wanda zan ce zan iya har kullum ina faɗa shine noman kaji, kiwon kaji wajen ƙyanƙyasa. Za ka ga a arewa abin da muka rasa kenan wajen ƙyanƙyasa. Ba mu da kamfanonuwa waɗanda yawanci fa sai an ɗebo mana kajin nan daga kudu.
An ƙyanƙyaso an
An ƙyanƙyaso an kawo. Yanzu ne ma muka ɗan samu matasanmu masu hazaƙa wanda suke samar da injin ƙyanƙyasa. Za ka ga kana ɗaki da ɗan injin ƙyanƙyasa ka yana ƙyanƙyashe ma kaza 200, 300 da wani abu. To irin wannan main abin da ni nake so masu kuɗin mu su mai da hankali a kai, ya zama ana competing a kai, shine maganar ƙyanƙyasa, samar da 'yan tsakin a karan kansu. A ce a Kano, duk girman Kano, ba ma iya samar da ƙwan kaza, ma'ana 'ya'yan kaza a wata, ko kuma in ce a wata ba ma iya samar da miliyan 1, ka ku ai da matsala.
Wannan haka yake. Muna godiya ƙwarai da gaske, Zakariya. Lokaci ya riga ya cin mana, dole a nan za mu gintse.
haka,
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Saboda yanayi na lokaci, dole kuma a nan za mu katse shirin na wannan lokaci. A madadin waɗanda suka sada na da ku da ma shi Zakariya J Muhammad da muka kasance da shi, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani makon.